الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر. صدق الله العظيم. نشهد أن لا معبود بحق إلا هو، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku al'umman musulmi wayanda duka ake kan social media ko wani irin group, muna fata an wuni lafiya. Allah ya karbi ibadunmu, Allah ya sa mu dace. Jama'a musulmi, albishirinmu, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. An daɗe ana ba mu labari
لا إله إلا الله.
cewa Zulhijja, Zulhijja. Yau mu duka muna addu'a Allah ya nuna muna,
سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Allah ya nuna muna wannan wata lafiya. Gashi wannan dare da muke cikin dare kenan na Laruba, farkon dare kenan na watan Zulhijja. Abin da ya kama tun wannan dare har kwana na 10, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da shi, kamar yadda maluma suka dace su duka suke muna bayani. Don haka namu tunasarwa da kara kwazo shine, jama'a, kada mu yadda waɗanga kwanaki 10 su kare ba mu samu wani amfani a cikin ba, ko ba mu ribauce waɗanga kwanaki 10 ba. Al'umman musulmi a kokarta ayyuka na alkhairin da ake yin cikin irin Ramadan, ire-iren su no ake yin cikin wanga wata. Bai da ko da yake bambanci da ke tsakaninsu, ba faralta muna azumi cikin wanga wata ba, amma yin azumi cikin wannan kwanaki 10 sunna ne na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba azumi kawai ne aikin kirki ba, dan uwa, daidai da ansa sallama aikin kirki ne. Dan uwa, daidai ka doka ga cuta kan hanya ka ɗauke aikin kirki ne. A nan muke kiran ma'aura a yi ƙoƙari ku gyara tsakaninku. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. A yi rayuwa ko zamantacewa da wayannan mata da nagarta da tsoron Allah. Bi mana maza a ji tsoron Allah kan matan da aka aura, mata a ji tsoron Allah kan mazan da aka aura. A yi zamantacewa mai kyau, a ji tsoron Allah, a yi alkhairi kan matan, ‘ya'yan da aka haifa, marayu, talakawa, a taimaka jama'a, bayin Allah, malumma, almajirai, a taimaka musu, a yi alkhairi jama'a. Kada ka yadda wannan kwana 10 ya wuce baka yi alkhairi ba. Kada ka yadda wannan kwana 10 ya wuce har wa yau ana cikin gaba, ba yafe ma juna ba, ba bari ba. Dan uwa, wannan kwana 10 ba kwanaki ba ne na zuwa gidan turu ba, ba kwanaki ba ne na zuwa gidan bokaye ba, ba kwanaki ba ne na zuwa yin munafinci game game. Waɗannan kwanaki 10, ko da yake babu ranar da Allah ya ajiye mana mu saba mishi, to amma wannan kwana 10 ana kara kwazo ne wurin bautan Allah, a sada zumunci, a yi karatun Alkur'ani, a yi sadaka, wanda za su iya su yi tashiwan dare. A nan muke kiran ma'aura a yi ƙoƙari a yawaita tashiwan dare da fatan Allah ya gyara zamantacewanku. Jama'a, ire-iren irin ayyukan ga shine in muka yi su, zai sa alaka tsakaninmu da Allah ya yi ƙarfi. Wayanda ke shiga muna turaye da bokaye sai su kasa mu. Amma ka sake kanka, kai baka da alaka da Ubangijinka, baka gyara imaninka yayi ƙarfi, to sai ka gani yan bokaye in suka shiga suka yi wani abu sai ya same ka. To aikata irin waɗanga ababa sai ga imaninka ya yi ƙarfi, don malumma sun ce iman, al'iman yazidu bil amali salih wa yankusu bil masiya. Imani yana karuwa ne, yana zuwa sama ne da aiki nagari, kuma yana ragewa, yana rauni, yana zuwa ƙasa da saba wa Allah.
A don haka jama'a musulmi, muna tunasar da juna a yi ƙoƙari a saurari malumma, a yi tambaya yadda za a yi layya. Attajirai, in Allah ya ba ku iko, ku sai abin yanka, ku raba ma malumman ga anguwanku ko garinku, su ma su yi layya. Kwaikwayo ne daga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah zai ba ku lada. Shi za wannan shine dan kadan da muke da shi da za mu sanar da jama'a baki ɗaya, da fatan Allah ya gafarta muna, ya karɓi ibadunmu, ya biya ma kowa bukatansa. Majatanmu Allah ya sa su dace. Mu ma da muke gida, Allah mun roke ka, ka kara muna haƙuri saboda rashin samun zuwa, amma Allah ka mun roke ka kuma ka ba mu ikon yin layya. Idan ka ba mu ikon yin layya, Allah muna rokanka ka ba mu lafiya na cin nama, naman kuma ya kara muna lafiya. Allah ya karɓa muna. Gaisuwanmu zuwa ga musulmin duniya baki ɗaya duka, wanda muka san da wanda ba mu sani ba. Mamatanmu na musulmi duka, Allah ya jinkan dukansu, Allah ya sa su huta, Allah ya nawar kabar su ma, Allah ya gyara namu bayan nasu, Allah ya biya bukatan kowa. Ni ne naku danku almajirinku Abdulsamad Muhammad Idris Kintibaku, wanda aka san shi da lakabi Dr. Muhammad Akbar Rafsanjani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.